Assalamu alaikum rahmatullah, barkanmu da sake saduwa mata wanda suke gidaje da kuma wanda suke bibiyan mu a tashanmu na YouTube channel. Kaman kullum dai muna nan a cikin wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda muke kawo muku shi a cikin tasha na Sunna TV. Masu kallo da kuma masu bibiyan mu, wannan dama ne gare ku domin ku tallata hajanku ko kuma ku ɗauki nauyin wannan shiri namu sukutum ya dawo naku. Abinda kawai za ku yi shine ku kira mu ta wannan layi namu 08059965861. Kuna da tambaya, za ku ba da shawara ko me kuke so domin mu ƙara ingancin wannan tasha, wannan shiri namu, ku za ku iya amfani da wannan layi domin ku kira mu. Kamar kullum dai ni wanda nake jagorantar wannan shiri, wato Bilkisu Abubakar Sambo, malamarmu, malamar mata, Malama Juwairiya Usman Suleiman, muna nan tare da ita kaman kullum. Malama, barkanmu da warhaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, masu kalla, idan ba ku mance ba, mun ɗauko darasi mai daɗi wancan sati, sai lokaci ya mana halinsa. To yau idan Allah Ubangiji ya ba mu dama za mu ci gaba. Malamata, wancan sati mun ɗauko yadda kika fara bayani akan hakkin mata, Hakkin miji da kuma hakkin yara.
Hakkin miji.
So kin fara akan hakkin miji, sai kuma lokaci ya kawo kai.
Na'am. Haka ne.
Na tabbata masu kallon mu za su so su ji hakkin miji akan matansa.
Akan mata. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, wanda ake mata lakani da Sunna leƙa gidan kowa.
Gidan kowa, masha Allah.
Kamar yadda muka magana, mun fara magana ne akan hakkin miji akan matarsa wanda lokaci, to bara mu sake kawai daga farko.
Haka.
Hakkin miji dai akan matarsa wanda za a bashi, na farko akwai ciyarwa.
Haka.
Abu na biyu akwai kiwon lafiya. Abu na uku akwai wurin zama. Abu na huɗu akwai tsare mata mutunci, wanda za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya.
Haka.
Sannan akwai wanda ya biyo ba shi ne akwai kawar mata da sha'awa.
Haka.
Akwai kawar mata da sha'awa. Sannan abin da ya biyo baya akwai ilmantarwa, akwai kuma wanzar mata da farin ciki. Sannan akwai tsare ta daga shiga jahannama.
Haka.
Domin wannan tsare ta daga shiga jahannama ma hakkin miji ne a kansa, tunda Allah ne ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Haka.
Ya ku wanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku daga wuta wanda makamashinta mutane da duwar watsu, masu tsaron wannan wutan mala'iku ne da wa mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Wannan dalili mun yi maganar ciyarwa ko liyunfiq zi sa'atin min sa'atin al ƙarshen aya wanda muka yi bayani kenan ko da maza su ciyar da matansu yadda Allah subhanahu wataala ya hore musu, na cewa mai kuɗi ya ciyar da daidai.
Ai. Haka. Na'am. Haka.
Wannan mun yi bayani da farkon darasi. To kamar yadda muka yi magana akan hakkin miji akan mata, yana da hakkin miji ciyarwa wanda muka yi magana zai sa'atin zu sa'atin min sa'atin har ƙarshen aya, wato namiji ya ciyar da mace akan abin da Allah subhanahu wataala ya hore masa daidai gwargwado.
Haka. Na'am. Haka.
Mai kuɗi ya ciyar da iyalansa daidai kuɗin da Allah ya bashi, ba wai ya zama mai kamewa ba, wanda ko Allah subhanahu wataala ya kama arzikin bai bashi walwala ba, ya ciyar da daidai abin da Allah subhanahu wataala ya bashi.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wataala baya ɗorawa rai abin da ba zai iya ba, yana ɗorawa, yana wata hukunta rai daidai da abin da Allah subhanahu wataala ya bashi ne.
Ba zai iya ba. Haka. Ya ba. Haka, na'am.
Wannan kenan. Saboda haka maza ya kamata su sani ciyarwa na kansu, kamar da muka bayani a last episode.
Na'am.
Abu na biyu shine kiwon lafiya. Idan matan mutum batta da lafiya, ko mu ce iyalansa ba su da lafiya, hakkinsa ne nema musu magani.
Haka.
Hakkinsa ne nema musu magani. Sai dai idan abin ya fi karfinsa, idan danginta suna da kaman walwala haka, za su iya taimaka masa, ba laifi ne su taimaka masa ba. Ita ma karan kanta idan tana da kuɗi misali, za ta iya taimakansa don karfinsa bai kai ba, kuma jinyan ya ci ya cin ya ita ma lafiyarta ne, za ta iya taimakawa.
Na'am.
Amma yana daga hakkinsa ya nema mata lafiya. Sannan wani abu yana da zai iya, misali in kaman an ka aura mashi ita bata da lafiya, kaman an mishi rufa-rufa kenan, wannan ma yana iya raba auren. So idan har ya san bata da lafiya, misali ya taimaka ya bata da lafiya a gidansa ta samu wannan ciwon, hakkinsa ne kula da rashin lafiyanta.
Ita.
Wannan kuma ibada yake, ba wani abu Allah ne ya dora masa.
Na'am. Na'am.
Wannan kenan. Sannan akwai abu da biyo ba shine ya sama mata wurin zama.
Haka.
Yana da hakkin namiji idan an zo ɗaura aure, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ma'ashar shabab Laman istada minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ikon na ana magana zai iya ciyar da ita halal, ya shayar da ita, ya mata sutura na halal, zai iya bata wurin zama, yana da lafiyar mu'amala da ita, dukkan wannan yana cikin wannan laman istada minkum alba'ata din. Wanda ya samu iko a cikin ku yana ga wannan din. To idan yanzu misali namiji ya zo ya aure, zai sama mata wurin zama, ba zai zo kawai ya zo haka kawai in karfinsa na haya ne, tunda an ce ƙarfi daidai karfinka zaka ce da to daidai karfinka ma, tunda Allah bai halitta iri ɗaya ba.
Na'am. Haka.
Dole halittan Allah wani ya fi wani, haka Allah ya halittarsa.
Haka.
Saboda haka idan karfinka na gidan kanka zaka gina ne, wannan karfinka ne.
Haka.
Idan babanka ne zai baka wani zama, wannan ma yayi.
Haka.
Idan ma mamanka ne za ta baka, idan ma haya ne daidai.
Haya. Haka.
Wani zai iya kama haya flat, wani zai iya kama duplex, wani zai iya kama ɗaki ɗaya.
Haka. Haka.
Haka ne, wani zai iya kama a birni, zai iya a ƙauye, wani ba zai iya ba, a gidansu ne ma za a bashi wurin zama. Saboda haka idan ka zo dama saboda wurin zama da waye, ka zamanto mai watan halayya na gari, watan ka zamanto mai magana a miƙe, kar ka zamanto birbiri.
Wannan haka ne.
Don yawanci zaki samu kamar haka sai ki ga a zo ana ƙarya, an jima a zo ana baran-baran.
Ana wani haka ne.
Ka je watakila don ka gansu suna da kuɗi ko suna da wadata, su zo su rikita maka ƙwaƙwalwa.
Haka.
Ka zamanto abin da zaka iya, tunda Allah subhanahu wataala da ya halicce ka ma ya ce abin da zaka iya shi zaka yi, ba za ka bi abin da ba za ka iya ba.
Haka ne.
Saboda haka ka zamanto mai ƙarya, domin zama ne na ibada, zama ne na keke da keke. To a wannan zama na muhallin dole ka gaya mata idan za a zauna ne a ƙauye, ka gaya mata.
Haka.
Don wani lokaci za ki samu gidan matan sai su zo kawai sai su ce maka a'a, muna da mun yi mata kaya, ku baka san inda yarinyar ku za ta zauna ba, ku je ku kama ɗebo kaya, ku je ku kama shi kuma sai ya rungumi ƙarya.
Eh. Eh, kaya da yawa suna nema haka. Haka. Ko kuma shi in ya hango gidan mai kuɗi ya kama babban gida saboda yana tsammani.
Yawwa, ya je yawa saboda ko kuma a je abokanai su je su haɗa kukkulla ƙarya, kukkulla ƙarya, a zo ba irin wannan ba. Ka zama keke da keke.
Haka.
Idan ta na son ka dan Allah, arziki na Allah ne, shine mai buɗawa bayinsa, kowa da arzikinsa aka haife shi.
Definitely.
Idan Allah ya sanya daga ɗaki ɗayan nan, wata rana sai ka gina gidaje gidaje, amma ka zamanto ka gode wa Ubangiji da abin da Allah subhanahu wataala ya baka.
Na'am, haka ne. Wannan haka ne.
Saboda haka wurin zama hakkinka ne, kar a yi ƙarya, abin da Allah subhanahu wataala hore, ka ji tsoron Allah wajen mu'amalarka.
Haka. Haka.
Wannan shine. Sannan abin da ya biyo baya shine bayan wannan sai tsare mata mutunci. Tsare mata mutunci yana daga cikin hakkin miji. Idan za a mama mata gida, in zai auro mata, ya je unguwan da za a aura, zai aure, zai zauna, ya duba makotansa, ko da gidan haya zai samu. Idan zai sayi fili, yana daga hakkinsa ya je ya duba su waye makotansa a wannan filin, saboda hakkin makota yana da kyau ya zaunar da iyalinsa a inda za a tare musu mutunci da kimarsu, ba inda za ka je ka zaunar da iyalinka unguwan yan daba ba, ko ka je ka zauna da unguwan da za a zo ko wata ran baka nan a shiga gida a cutar da matarka, ko kuma a zo mutanenta, makotanta mutane ne wanda ba su san mutuncin kansu ba, a zo wata ran kawai su zo su shiga gida su yi maka lalata da mata ko wani abu.
Haka. Mutuncinsu, haka. Haka. Haka ne. Definitely, sosai.
Saboda Allah hakkinka ne ka tsare mata mutunci.
Haka ne. Ba ta tsaro.
Idan hayan zaka nema, ka bata tsaro. Yawa, hakkinka ne ka nema mata inda zaka nema mata hayan ya zamanto wuri ne mai kima, wuri ne mai daraja, wuri ne mai martaba, ko daidai karfinka. Kar ka je ka nema mata hayan, ko kuma ka je ka nema mata wuri da zai zo ya zame mata na tashin hankali.
Haka.
To hakkinka ne ka tsare mata mutunci, na farko kenan. Abu na biyu, mutuncinka ne, kimarka ne, darajarka ne. A ga yau a unguwa misali zaka iya ɗebo wa matarka ruwa, almajirai suna nan, ka tsare mata mutunci. Bai yi ba a ga matarka bazar bazar da dwaro a kai tana yawo anguwa, ka kama hanya ka tafi.
Ita tana.
Wani lokacin ma za ki samu namiji saboda rashin tsare mutuncin matarsa, idan aka zo sallama kawai za a zo a yi, Hajiya Balki, yana kwance a gado sai ki je ya ce ki je ana sallama.
Ita ta je ta sal, haka ne.
Katti kowa ya shiga gidanka yana ganin matanka yana kwance a gado, ki je ana sallama. Za a je ne an kawo maka kaya, saboda haka kowa kawai mu'amala da matarka. Gidanka ya kamata ka san su waye za su shiga gidanka, su waye ba za su shiga gidanka ba, saboda tare mata mutunci yana daga hakkinka.
Suke shiga gidan.
Amma kin gani sai a zo kawai za a kawo maka, sai ki ga matarka a ce kawai yana waya office, a'a wani zai zo, sai a zo a shiga gida, abokanan su zo su zo na su ci abinci su yi waye, shi ma bai san ma mu'amalar da ake ciki ba.
Haka.
Idan su wani sun zo, ni ba mai raba ni da su wani, ki ba su abinci ki kaza, ba zai tsare mata hakki ba, ba zai tsare mata koma.
Haka.
Wani lokacin sai ki samu ta zo kawai tana ta mu'amala da maza barkatai, wanda shine ya koya mata, shine ya koya mata saboda bai tsare mata mutunci ba.
Haka ne. Haka ne, bai tsare mata mutuncinta ba, haka ne.
Sa'an nan yana da cikin tsare mutuncin iyalinka, ka je ka kame bakinka da sirri, domin sirri a auratayya yana da muhimmanci. Allah ya ce wal hunna mislu alladhi hunna libasul lakum, inji Allah ya ce wa antum libasul lahunna. Ku ɗin nan sutura ne a gare ma matan ma sutura ne a gare ku. Saboda haka sutura nan muna magana kullum, Ka tsare mata, ka rufa mata asiri, ta rufa maka asiri. Dole ba wai komai da kai ka je ka zauna a daba, ka je kawai kana faffaɗa, ka kwashe labarin gidanka karkab, ka faɗa gaskiya da ƙarya.
Kana faffaɗa ba.
Kana neman aure ne, ka kwashe asirinta karkab da gaskiya da gaskiya ka faɗa. Wannan baka tsare mata mutunci ba. Duk inda ta fita ana ganin ta kawai mutumiyar banza, ana ganin ta sha sha sha, baka tare mata mutunci ba.
Mutuncinta ba. Haka.
Dole ka tsare mata mutunci.
Sirrinta a bayyane.
Yawwa, kuma a gidanku yanda ka auro ta, ka auro ta ne amananta yana wuyarka. Ba komai kawai aka yi ba, dole ka zamanto mai bincike. Ka zamanto mai bincike, ka tsare mata mutuncinta. Duk abin da ya faru ka zamanto kana bincike, ka sani, ka nusar da ita, ka sani cewa matar ba wai kawai dan yan uwanka sun ce ta yi kaza ka haura mata ba. Komi ka zage ta a gaban su, ka wulaƙanta a gaban su, ba ka tare mata mutunci ba, ka tare mata mutunci ba.
Haka. Haka.
Za ta tafi asibiti ko ba komi, ko da kafa za ku shiga nafe, ku shiga tare, ka kai matarka, ka tsare mata mutunci. Duk inda aka ganta an ga matar aure. Idan za ta je misali, ka je ka bi layi, ka yi waye, an ganta da mutunci. Ko ina misali za je an ganka da matarka, ka tare mata mutunci. Amma yau bazar bazar ko ina a ganta za ta tafi ita kaɗai, a'a za ta tafi exams ita kaɗai, za ta je layin asibiti ita kaɗai, za ta je waye.
Ita kaɗai.
Kuma wani mijin zaki samu yana zaune yana kwance a gida, ba zai je ba ne, ba zai je ba.
Haka ne.
Ai mata tana son mijin da za ta nuna wa sa'a, ta ce lallai wannan mijina ne, ya tare min mutunci, ya tare min kima, ya tare min daraja.
Haka ne.
Wannan ita kuma zai kara maka martaba da kima.
Da ne haka.
Abin da biyo baya, Hajiya Bilki, shine a kare mata sha'awa.
Mm. Mm.
Yanzu gaskiya ana samun matsala idan an zo ɗaura auratayya, wanda wasu abin gaskiya ya koma baya, ba kamar yadda ake yi da ba.
Mm.
Yana da haccin ɗa namiji ya tsare mata sha'awa. Abin da muke nufi shine za a zo ɗaurin aure, za ki samu wani namijin, wallahi Hajiya Bilki, bashi da lafiya kwata-kwata, ba zai iya mu'amala ba. Mu ne muke samun cases haka ya fi a ƙirga.
Mm.
Ba zai iya mu'amala na auratayya ba, bashi da lafiya, bashi da lafiya.
Haka ne.
Amma sai ki ga abin tsoro, abin mamaki, sai je ɗebo 'yar mutane ya zo ya kawo. Na ga wanda ta zauna shekara 10 ma mu'amala, na ga wanda ta zauna shekara 7, na ga wanda ya je ya kafa ta da asiri, ya kafa ta da asiri.
Mm.
Sai da baban aka zo cikin ikon Allah wani larura ya same ta na jini, aka zo aka yi ta addu'a, aka yi ta azkare, asirin san ya karye, aka zo aka gane ga matsala. Aka gane tana kafe, tana kafe ya kafa ta.
Tana kafe.
Kin gane wannan? So yana da cikin in an zo ɗaurin aure, malamai sun yi ta bayani akwai abubuwan da ya kamata a duba. Na farko, yana da cikin hakkin iyaye mata, 'ya'yansu lokacin da su suke ƙanana, wata yaransu maza kenan, duk ɗa namiji mai lafiya, Hajiya Bilki, idan an zo da safe, da safe lokacin sallan asuba za a same shi lafiyarsa kalau, watan a yanayin gabansa yana iya, za a gan shi a lafiyayye in an zo da safe ta asuba. To idan kina da yaro ɗa namiji, daga lokacin ake gane lafiyayyen ɗa namiji da wanda ba lafiyayyen ɗa namiji ba. A lokacin da ta daina mu'amala da shi, misali ta daina masa wanka, ta daina wannan, a lokacin ta rabu da shi, a wannan yanayin yana da lafiya.
Na'am. Mm.
Daga wannan yanayin za a fara tambaya. Yanayin za a uwa tana da hakkin da za a tambaye ta ita ma lokacin da ke tun da kika haife shi ya yanayinsa. Za ta iya ba da labarin ɗanta daga lokacin da ta daina masa wanka, ta daina zuwa tashin shi daga daddare ko da asuba ya tafi sallah, za daina tashinsa, za ta iya ba da labarin wannan ɗan. A lokacin sai uban ya tambaye shi daga lokacin har lokacin da ya girma.
Mm.
Da asuba ake gane ɗa lafiyayye. Da asuba, wannan wani ilimi ne na musamman. Da asuba ake gane ɗa lafiyayye. Ko mijinki da kake aure, da asuba kake gane lafiyayye ne ko ba lafiyayye ba ne. Domin duk lafiyayyen ɗa namiji zaki gan shi a lafiyarsa, zaki gan shi wajen al'aurarsa da lafiya, zaki gan shi da asuba. Da asuba sai kiga kamar yana jin fitsari.
Mm.
Sai kiga kamar yana jin fitsari da asuba.
Mm.
To wannan yanayi ne na gane ɗa namiji.
Na'am.
Kuma ko mazan ne, idan za ka yi aure kaga baka ga irin wannan ba sai bayan sati ko bayan sati 2, to akwai matsala. Akwai matsala.
Mm.
To wannan in ana bin irin wannan taku za a iya gane lafiyan ɗa namiji da wanda ba da ake monitoring ɗa namiji.
Kenan tun daga jariri zuwa eh haka.
Don wani matsalar yana samu ne tun daga jaririnsa ake gane cewa yana da matsala, kuma ba za a bibiye matsalar ba. To za a gane sai a zo kawai a aurar da shi. Mun fahimta? Kuma yana da cikin hakki a zaunar da shi a bincika wannan lafiyarsa da rashin lafiya, saboda ko abu ne wanda za a je duk duniya komai ana yi wa 'ya mace a gidansu.
Na'am.
Za a iya bata abinci, za a iya bata sutura, za a iya bata wurin kwanciya, amma wannan nutsuwa na sha'awar nan ba wanda zai iya ɗauke mata shi sai mijin aurenta.
Eh. Haka ne.
Sai mijin aurenta. Da wannan take samun nutsuwa ita ma a gidan aurenta, ta yi alfahari da shi cewa ta aure mijin aure.
Mm. Haka.
Idan babu wannan, da wannan ne rashin wannan ne yake sa ki ga mata yanzu sun kama budawa a duniya, ki ga mace da mai gadi, ki ga mace da driver, ki ga da mace da wani kazami, ki ga mace da abubuwa da ba har wani group ake yi yanzu na sa mata a ciki. To wannan yana cikin abin da yake sa mace ta shiga matsala.
Haka.
Mun gane wannan? To gaskiyan al'amari, maza ya kamata su sani cewa ba wai an auro musu mata, yana daga hakkinsu su ɗauke mata sha'awa.
Haka.
Idan kuma matsala ce, idan matsala ce a'a na saurin inzali ne, a matsala ce na wani abu daban wanda ina gani ko wani lokacin za mu zo mu yi magana menene yake kawo wayannan matsalolin, watakila su ma zai taimaka musu wajen gyarawa.
Wajen gyarawa, haka.
Tunda mun yi magana na 'ya'ya mata, sai mu yi magana kuma wajen saurin inzalin wa maza, mu ga cikin ikon Allah menene yake kawo shi kuma menene mafita.
Na'am.
Mun fahimci wannan?
Haka.
To wannan ya kamata maza su san wannan Allah ne ya dora musu, kuma dole su tsare mata hakkinta a wannan. Gaskiya dole su tsare mata hakkinta. So tarin yawa idan kaga zaka iya sha'awar ka na mata, wani kuma namijin dan mugunta, wallahi Hajiya Balki, sha'awar sa ma mata ɗaya ma bai ishe ta ba.
Bai ta isa.
Dan mugunta, ni na kiran wannan mugunta ne, sai ya taro 'ya'yan mutane biyu uku ya bar su, ya kama hanya ya tafi. Sai kiga mata shekara 10 wata tana nan su uku su hudun, kiga ta fara mu'amala da wasu a waje, ko kuma kiga ta zo ta dawo tana biyan wa kanta buƙata saboda mu'amala ya kasa mata.
Haka.
Wani ɗan namijin kawai a awa ɗaya mu'amalarsa da matarsa zai iya zama da ita, ya zauna da ita yadda take buƙata.
Haka.
Wannan awa ɗayan ya ishe ta har sati sati 2 bata buƙata saboda lafiyarsa galau.
Haka. Haka.
Kin fahimci wannan?
Haka.
Sa'an nan a cikin matsala yanzu wannan abin da muke faɗa na rashin kawar da sha'awar nan, akwai matsala.
Mm.
Matsala guda ɗaya da ya kamata mu duba, Hajiya Balki, shine kin ga yanzu a 68 bisa ɗari na mata, 68% muke magana na mata suna buƙatar mu'amala na auratayya minti 8, minti 8 zuwa 12.
Mm.
Kin gane?
Mm.
68% of women suna buƙatar 68%, 65 suna buƙatar 8 minutes to 12 minutes na mu'amala. Kin gane?
Mm.
Kuma yanzu analysis ya nuna cewa 75% of men suna iya kawai mu'amala ne 3 to 6 minutes. Kin ga akwai matsala. So idan kika duba wannan analysis ɗin da aka yi, zaki tabbatar da cewa akwai matsala.
Babba.
Akwai matsala. Mata suna buƙatar 8 to 12 minutes. A normal woman, an yi percentage ɗin akan 68% of women suna buƙatar 8 to 12 minutes. Maza kuma 75% of men suna iya kawai mu'amala daga 3 minutes to 6 minutes. Ba sa iya kaiwa 8 minutes ɗin kuma. Kin ga an samu na kasu? Kin ga an samu na kasu?
Sosai.
Wannan za mu zo daga baya, amma dai sha'awa is very important ka kawar mata.
Haka.
Babu yanda zaka auro mata ko ta zama maka fanko, kana ta kafafa, kana son kuma ta mutunta ka, ta daraja ta, ta martaba ka.
Haka.
Sannan kai kuma a matsayinka na ɗa namiji ba za ka iya kawar mata da sha'awan kan a matsayinka na ɗa namiji ba, akwai matsala.
Haka.
Kuma wannan hakki ne a kanka.
Haka.
Hakki ne a kanka.
Haka.
Wannan kenan. Sannan abin da ya biyo ba, sannan akwai ilmantarwa.
Mm.
Ilmantarwa na addini yana wuyanka. Idan ta sani, idan ba na manta wata shekara mun je Maka.
Mm.
Da muka je Maka, sai wani ya zo a Madina haka yana irin lectures.
Eh.
Yana irin lectures ma alazai ɗin nan.
Haka.
Sai ya ba da wani labari. Labarin da ya bayar, Hajiya Balki, sai ya ce wani lokacin abokinsa ya taɓa aure. Ki duba dai, a ɗalibi ne a Jami'atul Madina.
Haka.
Ya yi aure, bayan ya auro wannan yarinyan, ashe yarinyar da aka ɗauko daga Najeriya aka kai mishi ko Fatiha bata iya ba.
Masha Allah.
Ko Fatiha bata iya ba wannan yarinyar. Aka ɗauke ta aka ba shi aure. Da aka zo abokanansa sai suka ga bai zo sallan asuba ba kusan sati 2. Sai ɗayan sai ce, kai wane, tun da ya aure ba mu sake ganin sa a masallaci ya zo ibada ba, menene ya faru?
Mm.
Sai ɗayan sai ce, ah, za ka ce menene ya faru? Ai mu ba mu san me ya faru, ya aure mana daɗin aure. Sai ce kai, mu yi masa shaida na alkhairi, ni ban yi tunanin aure zai hana shi zuwa masallaci ba. Sai inda matsala, watakila ba shi da lafiya ne, mu ma fa mu duba shi ba kwana biyu, mu je mu duba shi.
Masallaci.
Suka je, sai suka je suka same shi zugum zugum. Ya ce abin da yake hana shi zuwa sallah shine tukuna ya auro matar da bata iya komai na ibada ba, sai ya tsaya ya jata. Ya ce da aka kawo ta, ya je same ta, ya ce ta yi sallan asuba, sai da ta jera raka'o'i kusan 12. Da ya fanci cewa alwalar ma bata iya ba, ta zauna tukunna ta buɗe baki ta yi Fatiha, ya ga Fatiha ma bata iya ba.
Bata iya shi.
Ya tabbata kuma a lokacin ya ce shekarar ta kusan 18 ko 19, a hankalinsa ya mummunan tashi. A lokacin ya zauna ya karantar da ita, ya ci gaba, shine ya zama zamanto malaminta, tunda ba kai ta karatun yayi ba, ya zamanto malaminta, ya karantar da ita. Allah cikin ikonsa da masa ta yi wani izu a rayuwanta, ko ya ce ko izu 10 zuwa 20 ne ko nawa na Qur'ani ta haddace, ta zo ta iya abubuwa har ta yi ta kai wani level, sai Allah ya masa rasuwa.
Masha Allahu akbar.
Za ta manta da wannan?
Ba za ta mance ba.
Bai sauƙi hakkin da Allah ya dora masa ba.
Sosai.
To Malama Balki, yanzu muna aure ne, mijin ma shi ma bai iya komai ba.
Bai iya komai ba.
Bai iya komai ba, ba zai nema miki ilimin ba, gida ya zauna a jahil ibada ba, bai ɗauke shi ba, baya ma zuwa jami'i.
Mm. Mm. Shi kanshi bai ɗauki sallan, baya jam'i sosai.
Mun yi magana ɗazu, yana kwance a gida, Hajiya Balki, namiji yana sallama baya ma kishin ki, ba abin da ya dame shi, baya ma kishin ki, ba abin da ya dame shi, sai kawai tura zai ya ce miki an ki je ana sallama.
Mm. Mm. Baya yi.
Ki fahimci wannan? To mutumin da zai zo ya miki haka ya kwanta, ta ya zai? Idan kika yi magana ɗaya biyu ya nema miki ki kira so ki ilimi, sai ce bana son gulman matan Hausawa.
Mm. Haka ne.
Kuma bai iya ba, bai kuma san kin yi sallan azahar in asuba, azahar, la'asar, magariba kin yi ko baki ba, baki sani ba, bai sani ba, balle ƴaƴansa.
La'as haka. Mm. Balle 'ya'yansa.
Kuma haka yake so ki wa ƴaƴansa tarbiyya ta yaya?
Haka. Haka.
Bai baki ilimin ba, sai dai abin da yake so. Kuma zaki samu ya je ya auro wacce take da boko, take da first degree, second degree, tana ce take da hatta degree take da shi, tana kafafa. In ya sai ki je yana cewa mata na lauya ce, ai mata na doctor ne.
Mm.
Doctors nawa muke da su yau musulmai mata da ba su iya ibadan sallah ba?
Eh.
Doctors nawa ne? Lawyers nawa muke da su yau ba su iya ibada ba? They are there. Akwai ilimin bokon yana nan, amma ilimin addini babu.
Haka. Haka.
Guda nawa ne? So ba wai garanti ba ne dan matarka tana da ilimin boko a ce tana da na addini.
Mm.
Ka nusar da ita wannan fi duniya faƙat.
Mm.
A duniya ne za a tsaye da kai a gaban Allah, you must account for it. Saboda haka dole ka bibiye iyalinka, ka san me suke ciki wajen ibada.
Haka. Haka.
Saboda haka neman ilimi a wuyarka yake.
Mm.
Abin da yasa ake auren mace, in aka aure mace a ce an ba budurwa 7 days, ai ba wai 7 days don ta shantaka akan gado ba ne. 7 days don ka tambaye ta ne yaya ake tsarki, ya ake alwala, ya ake wankan tsarki, azhar, asuba.
Ai wasu na ga sun ɗauka honeymoon ne.
Honeymoon kawai ya ɗauke ta ya fantala, ya wulaƙanta uwayen gida da suke gida, ya kama hanya ya ɗauke ta kawai ya fantala su fantala, ya zo ya zauna.
Haka. Haka.
Ba haka ba ne. Matarka ta fara in ta zauna, you understand each other da kai da ita. Mun yi magana huɗu ba gaba za mu zo mu yi huɗu da ya kamata su ma maza a riga musu.
Haka. Haka.
Wannan abin da ya kamata mu sani kenan. Saboda haka neman ilimin yana rataye a wuyanka. Kar ka ɗauka ka tsira, baka tsira ba, baka tsira ba.
Mm.
Domin idan ka batta baka dora ta akan hanyar Allah ba, wasu a waje za su dora ta akan hanyar shedan, kuma za ta ɗauka karatun daidai ne. Saboda mu mata haka Allah ya mu, hankalin mu wani a nakasa yake.
Haka ne.
Duk abin da ka dora mu akai shine namu.
Haka ne. Shi ne, haka ne.
Wannan shine abin da ya kamata mu sani. Ban sani ba kwataran ko na taɓa baki wani labari, Hajiya Bilki, an taɓa auren wata yarinya a irin hakan.
Eh.
Ta auro wani ɗan luwaɗi, ta auro shi, ba ta san ma me ake nufi da luwaɗi ba.
Mm.
Ba a karanta da su a gida ba. Mijin da aka aurar gashi yanda yake yi, ya zo shekaran ta 2 tana tare da shi. Ƙarshe cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa da ta dawo ta gamu da ƙawaye na gari, sai ta gama masters a Turai, a London, ta dawo aka zo aka sata Islamiyya, ta fara Islamiyya. Ranar kawai sai aka fara wannan topic din akan luwaɗi.
Haka.
Sai ta fahimci cewa fa mijinta ashe halayyarsa kenan. Hankalinta ya mummunan tashi, yi mummunan tashi. Hajiya Bilki, da ta dawo tana kuka, ta ce mishi, ashe kai haka ne halinka? Ranar ya tsugunna gwiwa biyu yana roƙon ta ta tona mishi asiri. Ta ce ba zan iya zama da kai ba tunda haramun ne, ba zan iya ba.
Mm.
Kin ga da yanzu bata je makaranta ba, haka za a ci gaba da rayuwar, sai ya cutar da ita kenan.
Da ba ta san. Haka.
Kin fahimci wannan?
Haka.
Saboda haka it is very important. Idan ba mu karanta da ƴaƴanmu ba, mu ba wa masu karatun. Kuma wata ran zaki ji abun mamaki, Hajiya Bilki, wanda suke da ilimin masu kuma a ɗauki ƴaƴa ba su, sai su kasa samun nutsuwa da za su taimake su. Sai ki je ana cewa kai karantar da mata wallahi wahala ne da shi, a karantar da mata haka haka.
Haka. Wahala. Haka. Haka.
Sai mu manta da Allah. Mu sani cewa wallahi Allah zai tsaye da mu, zai kuma tambaye mu. Wannan shine.
Mm.
Sannan abin da ya biyo baya akwai wanzar mata da farin ciki. Ya ake wanzar wa mace da farin ciki?
Farin
Hakkin ka ne ka wanzar mata da farin ciki, domin kar ka ɗauka irin auren jahilai ake yi da za a zo a zauna, ka zo ka shigo gida kana eh, kana ana matsa maka, yara na gudu, kana waye.
Mm. Kamar prison. Mm.
Ba fa irin wannan ba ne. Dole ka wanzar mata da farin ciki, ibada ne.
Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da matarsa, sun yi wasa, sun yi sun mata mace ta ba Annabi sallallahu alaihi shawara, ya ɗauka.
Haka.
Abubuwa da dama tsakaninka da iyalinka. Yaya ta yi kitso, kai wannan kitson nawa za a biya? Ko ₦5 kake da shi, wata ranka bata, zaka ji tana farin ciki.
Mm.
Wannan shine maganin hawan jini, shine maganin ulcer, shine maganin ciwon zuciya wa ƴa mace kan.
Haka. Waya ma sosai.
Wannan shine rayuwarta, shine rayuwarta.
Sosai.
Kuma hakkinka ne ka wanzar mata da kwanciyar hankali.
Haka ne.
Kar ka ɗauka ko ita kaɗai. Ai Allah da kanshi ya ce wala hunna misal ladhi alaihinna bil ma'ruf. Su ma matan suna buƙatar wannan kwatankwacin kyautata da kake so.
Mm.
Yaushe za a zo? Ka dawo daga aiki, ka dawo, ta je ta ji wa'azi, ta yi wanka, ta gyara gida, ta yi komi. Ka zo an kai maka ruwan wanka, ka gagara wanka. Hajiya Bilki, ga ruwan wanka, ka je ka yi wanka, ka gagara wanka.
Mm.
An zo an fito, a'a, bayan an zo ka zo ka fito, an baka abinci ka ci da gaje da gaje, ka ɗauki kafa da datti, hammata wari, ko ina wari, ka hau mata gado haka.
Mm.
Saboda tana da matanka, tana matarka batta da haƙƙi a kanka, batta da haƙƙi, kawai sai dai ta yi ta juran dattinka saboda ita ba mutum ba ne.
Mm. Sai ta jura. Mm.
Wa ya gaya maka?
Mm.
Wa ya gaya maka? Ai mata za ta ji daɗi ita ma, ka farin cikinta ne mijinta ya kwalliya, ya kafa hula. Ina za ka je?
Wala ba inda zan je, na miki wannan kwalliyar ne. Ta yi dariya, ta yi farin ciki, ta kalle ka kawai, ta ji duk duniya ba ta da kwanciyar hankali sai kai. Wannan dole mazajen mu su gane shi.
Haka ne.
Amma mazajen mu Hausa Fulani, in kika namiji yayi wanka ya kafa hula, to zai je wurin wata ne.
Zai fita ne. Haka ne.
Zai je wurin wata ne. Idan ya dawo gida sai ya cire kwalliyar saboda ya rena miki wayo ma, sai ya sa miki jallabiya.
Ya sa miki jallabiya. Eh.
Wata jallabiya ma wata a yage ta gefe.
Haka.
Eh, idan kin gan shi ya feshe turare, ya ɗauki kaya sa, zai kama hanya ne ya je. Ta yi kwalliyan, ta yi ƙoƙarin, ta yi ƙoƙarin, ta gagara.
Haka. Bai lura ba.
Wani lokacin sai ki ga mata tana son auren ta ya mutu, ta kasa magana. Ta ce ita dai ba za ta iya ba a kashe auren.
Haka ne.
Wani lokacin wari ne ya ishe ta. Wallahi bana manta Bilki, suke ganin wannan abin sai ki ɗauka ko wasa ne. A gabana na yi wani case, mata ne idan kika ganta da tsaftanta da kominta, in kika ga gidanta. Ranar da ta zo sai ta ce ita mijinta yana iya yin wata ɗaya bai yi wanka ba. Hajiya Bilki, wata ɗaya, muna maganar kwana 30. Abin da ya bani tsoro shine da na buɗe baki sai na ce, "Wata ɗaya baka wanka?" Na ce wani ya za a yi namiji?
Baya wankan tsarki kenan.
Sai ce bana kaiwa wata ɗaya ba, sati 2 ne. Wannan abu ya bani tsoro, ai ya bani tsoro.
Ya tabbatar da haka.
Wannan kuma ta ce min tana auren miji daga Juma'a sai Juma'a yake wanka. Ta ce kuma a haka zai zo ya ce za a yi mu'amalar aure, ya ce mata sai ta bibiye jikin shi, a ki tsotsa nan, ki yi kaza, ki yi kaza a jikinta. Idan ta ƙi sai ce, "Kin san dai aljannan ki a ƙarƙashi aljannan ki, kai baka san tsafta cikon musulunci ba ne?
Yana cikin sosai.
Baka san tsafta cikon musulunci ba ne? Ko an gaya maka kawai dan tana auren ka kawai sai ka zo da kazantar da ka gara ba kawai ka cika?" Majority mata suna koyan kazanta ne wata a gidan saboda mazajensu.
Wata wuraren mazajensu. Haka ne, saboda mazajen ba sa lura.
Saboda mazajensu. Idan miji mai tsafta ne, na san wace wanda na sani, miji da ya sake ta, bana mantawa, sakanta ya yi sake ta, ta je ta yi wani aure, ta ce ba za ta iya ba saboda mijinta na fari dan gaye ne, turarensa zai iya miki sati a ɗaki. Ta riga ta saba dan gaye, ta saba dan gaye, so ba za ta iya wani auren miji mai datti ba.
Ta saba. Ta auri jagwal yanzu.
So it is important, mace tana so ta ga mijinta ya yi aski, a'a, ya dan sa turare, ya feshe, ta zo kusa da shi tana jin turare na tashi yadda yake son turare a jikinta. Idan namiji ya mata haka yau, ya mata haka gobe, ba za ta ƙara ba.
Ba za ta ƙara. Masha Allah.
Kin gane?
To, a kullum sai an zo daidai gaban bayanai masu armashi da gamsarwa sai lokaci ya mana hali. Masu kallo, ku bibiye mu wani sati idan Allah Ubangiji ya ba mu gatan aron rai wani lokaci. Kamar yadda dai na faɗa a farkon wannan shiri, ga wanda suke so su tallata hajansu, kuna da dama da za ku tuntuɓe mu domin kuwa mu tallata muku. Kuna son ku ɗauki nauyin kacakon wannan shirin ne, shi ma ƙofar a buɗe take. Ku tuntuɓe mu a wannan namba na 080599661. Insha Allahu za a dace. Kamar kullum dai muna nan tare da malamarmu Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, mun gode, sai idan Allah Ubangiji ya kai mu wani sati. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, Malama Alkhairi, wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri namu shine Malam Ibrahim Disina. Masalam.